Duniyar ta canza. Mutanen da jiya suke da arziki za su rasa arzikinsu, masu sana'a za su rasa sana'arsu. Shahadar da ka yi makaranta ka same ta, ka kashe kudade da dukiya da lokaci wurin samunta, idan ba ka hada su da abubuwan da sabon duniyar nan take buƙata ba, ba za ta taimaka maka ba. A wannan bidiyo, ina son na yi jan hankali zuwa ga wasu abubuwa guda uku wanda sabuwar duniyar da muke shiga ciki yanzu take buƙata ga duk wani mutumin da ke son a dama da shi. Idan mun yi la'akari da su, mun yi amfani da su, da ƙarfin Ubangiji Allah zai taimaka mana. Wasu abubuwa ne, mu saurara. Gabanin na lissafo muna waɗannan abubuwa guda uku, ga abin da nake son ka fahimci karo na farko. A da can muna cikin industrial age, wanda duniyar ne da aka samo ta sakamakon samunta ana buƙatar almajirai a je makarantu. Idan ka je makaranta za ka karanci accounting, za ka karanci wani engineering, za ka karanci wani maudu'i ɗaya ko mada ɗaya. Da ka fito ka je ka nuna takarda, kurum sai a ɗauke ka aiki, kai kuma ka samu wurin samun halali. Wannan duniyar tana gushewa, fasalin duniya tana canzawa, wanda tana buƙatar a gaggauce mu ankara da irin direction da ta bi da irin abin da take buƙata gurinmu domin ƙarawa a kan ilimin da muke da shi da iyawanmu, in ya so duniyar ta yi amfani da mu, in ya so mu samu halalinmu. Abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, kana buƙatar ka zamto mai koyon abu. Yi nazari, yanda muke koyon abu jiya ta bambanta da yadda muke koyo yau. A jiya idan ka je makaranta ka koyi wani abu ƙwaya ɗaya ne ka fito kana neman takardar da zaka kai a kamfani a baka aiki. Kada ma ka yi wannan tunanin a yau. Abin da ke faruwa a cikin duniyan yau, revolution kenan na information, sa'an nan da data da AI. A cikin wannan duniyar, kowa zai iya sanin abin da ka kashe shekaru 4 ka koya a jami'a. Idan mutum ya hau kan intanet ko ya je ya hau kan irin wannan AI application, abin da zai nemi ka taimaka masa, na'ura zai taimaka masa. Me kenan ya faru da kai? Abin da ka kashe shekaru 4 kana kallon ka je ka koyi ka fiton nan, kafin ka fito wannan abin an bar amfani da shi. Masanan zamani sun nuna mana cewa gudun duniya ya sa mutumin da ya kashe shekara 3 yana koyon abu ƙwaya ɗaya, kafin ya kare koyon wannan ƙwaya ɗayan, sababbin abubuwa sun karu kai wanda ya bar abin da ka koyin baya da amfani kuma, sabida kowa na samun wannan. Ina tuna lokacin da muke amfani da irin software ɗin editing, Photoshop da sauransu, animation, After Effects, kana irin amfani da irin wayannan softwares ɗin, kafin ka yi animation ɗaya za ka yi ka ɗau awa 1 kana fama. Amma yau da ka hau kan wani application cikin minti ya yi maka. Abin da nake son na yi jan hankali a kai shine, neman sanin abu ƙwaya ɗaya a zamanin nan ba zai taimaka maka ba. Kana buƙatar koyon abu yau da kullum. Ga wani halin da yawancin ɗalibai muke da shi, musamman mun da muke zuwa makarantu, wanda har wa yau muna da irin tunanin industrial age na jiya. Tunanin shine, yawancinmu daga mun kammala makarantar jami'a sai muna ganin ai mun riga mun gama karatu. Karatun kenan mun riga mun gama shi. Yana da ban tausayi irin yadda yawancin ɗalibai da an fito makaranta, da wahala ka gan ɗalibi yana da alaka da karatu. Yana ganin da zarin ya fito jami'an nan ya samu wannan takardar shahadan nan, shikenan ya riga ya zamto farfesa. Baya da alaka da karatu, kurum aiki yake nema. Wannan lokacin dan uwa ya wuce. Idan baka da hali na koyon abu a wannan zamanin, duniyan nan ba za ta yi da kai ba. Idan baka da hali na karawa kanka sani akan wani sana'an da kake da shi, ko wani talent ɗin da kake da shi, ko wani abin da kake jujjuyawa a yau, dan uwa ina tabbatar maka da cewa duniyan nan za ta kai ka tabaro. Ba za ta yi ta yi da kai ba. Sabida abin da jiya yake ɗaukan mutane uku su yi a kamfani, a yau yana iya ɗauki mutum ƙwaya ɗaya ya yi su. Kana buƙatar ka zamto mai koyon abu a zamanin nan, idan har kana son duniyan nan ta yi da kai kuma ka samu sana'a. Bar tunanin sana'a ma tukunnan, mu yi tunanin rayuwa ma tukunnan. Muna cikin zamanin da idan baka neman sani, baka neman fahimtar yadda duniya take gudana, za ka zamto bawan mutane sai yanda aka yi da hankalinka. Sabida ƙarya ya yi yawa, mutane na amfani da zantuttukan da babu gaskiya a ciki wurin neman attention ɗinka. Za su lalata maka fahimtarka na duniya, za su gurbata maka yadda kake kallon duniya. Kai ku kana da ban tausayi, sabida baka koyon abu. Shikenan an riga an wawashi zuciyarka sai yadda iskan duniya ta yi da kai. Wannan zamani kenan na information age. Yana da ban tausayi irin yadda zamanin nan mutum zai iya sanin komai, amma mutane ba su son kuma su san komai. A da can ba mu da access to technology, ba mu da access to information.
Sai ka kashe makudan kuɗi sa'annan ka samu wani ilimin. Amma ka san sirrin a zamanin nan, ilimin da manyan mutanen jiya suka koya yana nan yau available akan intanet, za ka iya ka koya, amma yana da ban tausayi, mu ne ba ma koya. Mun da aka haifo mu daga background ɗin da jiya muke kuwa cewa ba mu da karatu, ba iya an kawo mu inda za mu samu karatu ba. Amma yau da aka kawo waya aka sanya a hannunka aka baka data, me kai da shi? Shin ka koyi karatu? Shin ka nemi sanin abin da waɗanda suka mallake ka suka sani? Waɗanda suke gudanar da abin da kake ci, suke gudanar da tunaninka, waɗanda suke mallakan hankalinka. A jiya za mu iya cewa waɗannan ilimin ba su nan, sai ka biya kuɗaɗe ka je karatu, ka je makaranta. Amma a yau yana a hannunka, kuma yana kan intanet, kuma free ne za ka iya samun ilimin. Amma yana da ban tausayi, mu ne muke kuwa cewa ana tauye hakkinmu, kuma mu ne da aka bamu daman sani ba mu neman sani. Zamanin nan dan uwa, lalle kana buƙatar ka ɗau hali na koyon abu, ka zamto mai neman fahimta, ka zamto mai neman sani. Wannan zai inganta sana'arka, zai bar ka samu wurin samun halalinka, kuma ba zai bar ka zamto bawan mutane su yi maka propaganda su lalata maka hankali ba. Abu na biyu, kana buƙatar focus, mai da hankali, ka mai da hankali kan abu. Ga bambancin da ke tsakanin mutanen da ke kai labari da mutanen da ba su kai labari. Mutanen da ke kai labari suna somawa su kai karashe. Mutanen da ba su kai labari suna iya somawa amma ba su taɓa karasa komar. Sabida su ne mutanen da za su soma a yau, kafin a ce jibi sun dakatar da wannan sun kama wani abu sabo. Wannan abun ma da sun kama shi, nan zuwa anjima za su gan wani abun daban, ya so su dakatar da wannan su kama. Mutane kenan da ba su da focus, mutane kenan da ba su da nutsuwa, ba su san inda zuciyarsu take ba. Me yasa wannan abin ke faruwa? Wannan abin da na karanta ya bari na dawo cikin hayyaci na. Babban abu ne, saurari dan uwa. Bincike ya nuna cewa muna cikin wani kasuwancin zamanin da ake kira attention economy. Kasuwanci ne, kasuwa ne na attention, na hankali. Yi nazari ciki, wannan babban abu ne da suka faɗa. Sun yi bincike suka gano cewa muna cikin attention economy. Me wannan ke nufi? Ga lamarin. Yana nufin cewa abin da ke sa kuɗi a aljihun mutane da yawa shine hankalinka. Idan kai ka ba mutane hankalinka da yawa, an samu kuɗi da kai, an ci maganin kuɗi da kai. Attention, wani abu zan iya yi domin na kamo hankalinka, domin na bari ka bani hankalinka, ko da na minti 1 ne, ko da na sakan 30 ne. Wa'annan abubuwar mutanen da suke gudanar da kamfanonin na'urar zamani kamar Facebook, kamar Instagram, musamman TikTok suke amfani da shi. Akwai wani abin da suke kira hook. Idan ka kalli yanda ake yin bidiyoyi, hook shine me? Yayi kamar irin alluran da ake amfani da shi wurin kamun kifi, hook kenan a turance. Idan ka sa wani ɗan nama kaɗan ka jefa a ruwa, kifi zai ya zo ya ci, sai ya kame masa baki, ka riga ka riƙe shi. Wannan zancen da suke kira hook ɗin a yaren technology da content creation shine irin zantuttuka da wani irin abubuwan da mutane ke yi da ka riga ka kai kan bidiyon su ba za ka wuce ba, kullum sai ka kalla. Da ka saya kai shikenan sun tun riga sun riƙe ka. Wannan suna kiran shi hook. Irin misalin wan shine irin yanda za ka kalli bidiyon wani ko bidiyon wata, gaba ɗaya sai ka gan ta soma wani abin da zai firgita ka, sai ka saya kana son ka kalli wannan abin. Wani na iya yin wani abin hauka da ka gani sai ka gan kamar ga hauka, sai ya saya, hook. Mutane suna iya gabanin su so magana sai su wani tsorata ka da wani zancen da babu gaskiya a ciki. Kurum sai ka siya me ke faruwa haka, hook. Wani lokaci mutane za su iya su yi amfani da hoton wani mutum sai su dora masa wani kayan da babu gaskiya a ciki. Sai kana son ka gan kai me kenan ya faru, hook. Wannan attention economy ana amfani da hankalinka ne. Idan ka dinga kana ba mutane irin wannan hankalin, an ci maganin kuɗi da kai. Abin da ya faru shine sakamakon wannan attention economy ɗin ya sa masu masana, masu bincike a kwakwalwar mutane sun ankaro cewa mutanen zamani, saurari wannan da kyau, saurari da kyau. Mutanen zamani ba su iya su mai da hankali akan abu ƙwaya ɗaya tsawon minti 1. Just one minute. Idan za ka iya ka mai da hankali kan abu ƙwaya ɗaya tsawon minti 1 ka koyi abin, ka dara da mutane 90 zamani. Yi tunanin wannan ya nuna cewa mutanen zamani suna wuri ɗaya, sa'an nan ci gaban rayuwa na wuri ɗaya. Sabida idan ba ka yi ka mai da hankali kan abu, ya nuna cewa za ka iya ka rinka soma abubuwan da ba za ka iya ƙarasa su ba. Wannan shi ya sa mutane da yawa na iya soma abu amma ba su iya su kai nasara. Sabida da ka soma sai kana gan bari na daina wannan na riƙe wannan.
Wannan ma ya sa yawancin mutane ba sa iya sayawa wa soyayya ƙwaya ɗaya. Sabida ba da focus. Idan ya samu soyayya ɗayan nan kurum sai ya hau kan Instagram, ya gan wanda ta fi masoyayyar shi kyau, bari na sake ta nemi wani abu daban. Muna ganin za mu iya yin better. Shekaran jiya akwai zancen da nake yi, wani hiran da na yi da wani dan uwana. Zance muke yi kan za mu je gida, idan mun tafi gida weekend za mu kalli film, za mu kalli movie. Okay. A lokacin jiya idan mun zo kallon movie, mahaifiyata ta so irin TV ɗin nan mai keya. Wannan lokacin GFC, irin wannan deck ɗin nan da ake sa mai babban cassette. Irin wannan lokacin nan da an so muna cassette ko film, ka riga ka san ga film ɗin da zaka kalla. Film ɗinku duk gaba da bai fito wasu kidayayyu ba. Idan ba wannan kuka kalla ba, wannan za ku kalla, bai wuce haka ba. Ta haka gabanin lokacin a zai a kalli fim ɗin ma an tun riga an san wani fim za a kalla. Ana zama shikenan an sanya fim a cikin deck ɗin, an yi kallo an gama an wuce gurin. Duniyan ta canza. Yanzu idan ka zo ka zauna za ka kalli fim, kana da subscription ɗin abubuwa daban-daban. Kana da Netflix, kana da manhaja ta Arewa 24, kana da Saira Movies, kana da Prime, ga sauransu. Ta haka idan ka zo ka zauna za ka kalli movie, yanzu za ka soma tunani, na taba zama a kan Netflix ɗin nan ina neman wani fim ma zan kalla. Ina tabbatar maka da cewa sai da aka kwashe kusan awa, kusan lokacin da za a iya doke a kalli fim da shi, amma abin ban tausayi ban samu fim ɗin da na kalla ba. Me yasa? Idan na zabi wannan fim ɗin na kalle shi minti ɗaya, wannan ba zai yi kyau ba, in ajiye shi na faka shi, bari na je na nemo. Neman abin da zan kalli kurum ya ci lokacin da da na saura kan wani fim na ɗaya da na soma nema ne da na kammala kallon shi. Matsalan zamani kenan. An yi designing duniyan ne domin ya tafi da hankalinka, domin ka dinga yin abubuwan da ba za ka iya kammalawa ba. Ta haka, idan kana son ka kai labari a zamaninmu nan, ka zamto mutum da za ka iya ka mai da hankali kan abu. In ka iya kai wannan, ka riga ka samu nasara. Za ka dara wa mutane kaso 90 a duniyan nan, sabida yawancin mutane ba su mai da hankali kan komai, ba su mai da hankali wurin koyon abu, ba su mai da hankali kan abubuwan da suka soma, ba su mai da hankali kan alakarsu ko soyayyarsu, ba su mai da hankali kan tsabgoginsu da kan ci gaban rayuwarsu. Idan kai ya ka mai da hankali, duniyan nan za ta tabbatar da ka ci nasara a rayuwarka. Sa'an nan abu na uku, alaka. Shin ba ka ga yadda mutane suke yi maka zancen cewa idan kana son ka ci nasara, kana buƙatar kai ka kadaita ba ne? Ban taɓa gan irin zancen da ke da muni kamar irin zancen da mutane ke cewa ba ka buƙatar mutane a rayuwarka ba. Su wa ke irin wannan zancen? Oh, su ne irin mutanen da suna da kuruciya. Tana da kuruciya, yana da kuruciya, yana da arziki, yana da lafiya, ta haka baya buƙatar kowa. Ya ci ya koshi, ta haka sai kuma zai zo ya ce idan kana son ka samu kwanciyar hankalinka a duniya, baka buƙatar mutane. Malam, ban taba gan wani zance mafi munin da ya kai wannan ba. Ga dalilin da ya sa. Allah bai yi mu mu yi rayuwa da yadayanmu ba. Wani mutum mai hikima a jiya ya ce, babu mutumin da zai ji daɗin rayuwa a kadaici, sai dai in ma mai shin ya zamto Allah ko mai shin ya zamto dabba. Zance kenan na Aristotle. Ya ce, dabba da Allah ke iya yin rayuwa shi kadai, amma mutum baya iya yin rayuwa shi kadai. Mu duka mun san cewa mu ba alloli ba ne, sai dai ka zamto dabba. Rayuwa kai kadai azaba ne a rayuwarka. Ka san abin da ya sa? Sabida idan mutum ya yi mugunta a duniyanmu nan ma, ana neman a hukunta shi, ana kai shi ne a raba shi da duniya, ya so a ƙillace shi, a sa shi kurkuku, a kai shi prison. Wannan kurum ya ishe shi jan kunne. Wannan zance kenan ake yi na miyagun mutane. Wannan ya nuna rayuwa a cikin kadaici ba rayuwa ba ne. Rayuwa da mutane ita ce rayuwa. Duk mutumin da ke neman ya ce maka rayuwa in kana son kwanciyar hankalinka baka buƙatar mutane, malam, babu mutumin da ke yi maka hutuba mummuna kamar irin wannan mutum. Ba mutumin ne da yana son alkhairinka ba. Ina ma wannan zancen ya fito karo na farko? Ya fito ga abin da aka yi masa jiya ne. Mutane su za su iya su take zuciyanka su bar ka ji zafin duniya, amma mutane ko su za su iya su bar ka dandane daɗin duniya. Matsalar mutane, ana son a ware zakin duniyan daga ɗacinta. Mu yi amfani da zakin, mu mori zakin ba tare da mun ji ɗacin duniyan ba. Matsalar mutanen duniya kenan. Sun manta cewa a duniyan nan da zakinta da ɗacinta duk suna gwamatse da juna ne. Ba ka iya ka ware ɗacin daga zakin in ya so ya zamto ka yi rayuwar duniya. Suna gwamatse da juna ne.
Ka yi tunani cikin faɗin Ubangiji mana, ya ce, "Inna ma'al usri yusra." Mutane sau da yawa suna iya fassara wannan zancen Ubangiji sai su ce bayan wahala za a samu sauƙi. Yana iya faruwa, amma mu kuma iya yin nazarin wannan zancen. Yi tunani. Larabawa suka ce ma'a, tare da, na zo tare da kai, na zo ma'a Muhammadu, ni da Muhammadu muka zo tare, ya nuna cewa da wahalan da zakin duk suna zuwa tare ne, baka ware su. A daidai lokacin da kake shan wahalan, kana samun ma kanka lokacin jin daɗi ne, da murun da zuman duk suna hada wuri ɗaya ne, dunkule haka rayuwar take. Matsalan mutanen zamani suna son su ware zaƙin daga murun, in ya so su mori zaƙin ba tare da sun shaki murun rayuwar ba. Wannan shi yasa idan kana cikin soyayya da mutane, da zarin ka dandana musu wani ɗan muru kaɗan sai su guje ka, sai suna ganin cewa soyayya kurum ita zaki ne, rayuwa ita shi zaki ne kurum, ba wani muru a ciki. Wannan shi ya sa mutane suna gudun mutane sabida mutane sun dandana musu muru, inda lamarin yake fitowa kenan. Amma idan mutum kana son ka kai labari a cikin duniyar mun nan, kana buƙatar alaka da mutane. Haka Allah ya yi mu. Allah ya yi mu ne mu yi rayuwa da juna. Duk mutanen da suka ce mu ba mu buƙatar mutane a yau, ya zamto in ma suna da lafiya, ko suna da dukiya, ko suna da ƙarfin jikinsu, sun samu yadda suke so. Akwai lokacin da za su girma, wanda za su buƙaci mutane. Nan za mu saurari su zo su faɗa mana ko cewa suna buƙatar mutane ko ba sa buƙatar mutane. Yi nazari cikin gudun rayuwar mutum. Allah ya ce ya halicce mu muna nan raunana a farkon lamari, sai muka zo muka yi ƙarfi, bayan ƙarfi za mu dawo mu zamto raunana. Da'afan wa shaiba aka Ubangiji ya yi mana bayani. A lokacin da muke raunanan da aka haifo mu ‘yan yara kanana, okay? Muna buƙatar mutane, ka buƙaci iyaye, ka buƙaci community ɗinka gaba ɗaya, ka buƙaci mutum ya raine ka, ya bar ka zamto ka kai inda kake da ƙarfi. Babu yaron da baya buƙatar mutane. Idan ba ka buƙaci mutane ba a lokacin da kake da rauninka a yaro, ba za ka taɓa kai labari ba, za ka mutu, za ka yi wa kanka illa. Inda kake da rauni, alhamdulillahi, 100% kana buƙatar mutane. Inda ka zo ka zamto sofo kuma wurin kuma kana da rauni, 100% kana buƙatar mutane. A ƙasashen Turai, waɗanda suke kowa mu ba ma buƙatar mutane a lokacin da suke da kuriciya, suke da girman su, idan sun tsufa, yaransu su kuma suna ganin ba sa buƙatar su. Ina suke kai su? Gidan tsufaye, inda za a dinga kulawa da su. Sabida suna buƙatar mutane, ‘ya'yansu da suka yi musu hutuban cewa ba ka buƙatar mutanen, su kuma sun gan su ko ba sa buƙatar su, sai su jefa su su kai su gidajen tsofaffi inda za a biya wasu kuɗaɗe domin su kula da su, sabida suna buƙatar mutane. Inda mutum yake gan kaman baya buƙatar mutum shine inda ya yi ƙarfi. Malam, wannan abun ba dawwamamme ba ne, kana buƙatar mutane. Idan kana son ka ci gaba a cikin business ɗinka, a cikin sana'arka, a cikin rayuwarka da kwanciyar hankalinka, kana buƙatar ka kulla alaka masu kyau. Idan mutum ya san yadda zai iya kulla alaka, tabbas ka gan mutumin da zai kai labari a duniya. Matsalarka ita ce duk alakan da ke kewaye da kai ba alakan da za su taimaka maka ba ne. Duk mutanen da kake tare da su ba mutanen da za su taimaka maka ba ne. Wannan shine babbar matsalarka. Amma idan ka san yadda za ka kulla alaka, insha Allahu Allah zai bar ka dandani zakin rayuwa, za ka ji daɗin rayuwa. Wannan, ‘yan uwa, su ne abubuwa guda uku wanda sabon zamanin nan ke buƙata gare mu. Idan mun iya mun biye musu, da yardan Ubangiji za a dama da mu. Amma idan ba mu yi musu ba, shahadan makarantarmu ba zai taimaka muna ba, saninmu ba zai taimaka muna ba, za mu iya ma mu karye a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.